Yadda za ka ajiye lambobin wayarka akan Facebook. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma like na wannan bidiyon, mun gode. Kamar dai yadda kuka na faɗa, yadda za ku ajiye dukkanin lambobin wayar ku akan Facebook cikin sauƙi ba tare da kun rasa ko guda ba. Kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, description. Da kun shigo zai kawo ku wannan shafi da kuke gani kamar haka. To anan za ku ga bayani akan yadda za ku ajiye dukkanin lambobin da suke kan wayar ku akan Gmail, ko in ce akan Facebook ɗinku, cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba. Kamar dai yadda aka saba, kun riga da kun san ana iya ajiye lambobi akan Gmail account, wanda ko da ka canza waya ko kuma misali layin ya faɗi da sauransu, to za ka iya dawowa da wannan lambobin muddin wannan Gmail ɗin yana nan. To haka su ma Facebook suka fitar da wata hanya wacce za ka ajiye dukkanin lambobinka a kansa ba tare da ka rasa su ba. Da zarar ka canza waya ko wani abin ya faru, to in dai wannan Facebook naka yana nan, to wannan lambobin naka za su dawo. Saboda haka link ɗin yana ƙasan bidiyon nan kamar da yadda kuke gani, zai kawo ku nan. A cikin nan anan za ku ga bayanin yadda ake yi tare da inda ake shiga ake da sauran bayanai dai dukkanin su gashi nan a ciki. Saboda haka yanzu za mu je kai tsaye akan yadda ake domin na nuna muku ku ga yadda za ku ajiye lambobin naku akan Facebook ba tare da sun ɓata ba. Da farko ku nemo Facebook Lite, ya kasance kuna da Facebook Lite, wato Facebook Lite kenan, irin wannan kenan, sai ku hau kansa ku buɗe shi kamar haka. Da zarar Facebook ɗin ya buɗe kamar haka, to sai ku nufi nan wannan alama, wannan menu ɗin nan, sai ku danna nan kamar haka. Daga nan za ku ɗan jira kaɗan, za ku ga Facebook ɗin ya buɗe. To sai ku duba cikin nan, za ku ga inda aka rubuta settings, wato nan kenan, sai kawai ku danna wurin. Da kun danna kamar haka, sai ku yi ƙasa, ku yi can ƙasa dai, ku yi ƙasa, za ku ga inda aka rubuta upload contact nan kenan, sai kawai ku danna wurin. Da kun danna kamar haka, za ku ɗan jira kaɗan, daga nan za ku ga ya buɗe muku nan. Nan a ƙasa za ku ga nan su ne lambobin da suke kan wayar ku dai da sauransu. So ba nan ne abin lura ba, sai ku lura da nan inda aka rubuta upload contact, sai ku kunna shi nan kenan, sai ku kunna kamar haka. Da zarar kun kunna, za ku ga ya kawo muku nan wannan rubutu, sai ku danna nan inda aka rubuta turn on, sai kawai ku danna shi kamar haka. To daga nan sai ku ɗan jira kaɗan. To yanzu za ku ga ta fara updating, ko in ce importing na wannan contact naku, wato ta fara ɗaukan su daga kan wayar ku zuwa kan Facebook ɗinku. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ya fara daga nan, gashi kuma ya kusan cikewa. Saboda haka sai ku ɗan jira shi kaɗan har sai ya gama. Da haka yanzu za mu ɗan jira kaɗan kafin ya gama. Yawwa, yanzu kamar yadda kuke gani ya riga da ya gama. Da ya gama, za ku ga ya kawo muku sunayen mutane, ko in ce wannan lambobin da kuka gani, za ku ga an kawo muku adding friend, sai ku yi adding idan kuna so, misali wai su zama friend ɗinku, amma nan ba shine ma abu muhimmanci ba. Kawai idan kun riga kun ɗora, sai ku duba da ƙasa nan ga inda aka rubuta skip, kawai sai a danna wurin. Da an danna, to shikenan, yanzu haka kun ajiye dukkanin lambobin da suke kan wayar ku, ko in ce suke kan wannan wayar taku akan Facebook ɗin naku cikin sauƙi. Kun ga ba tare da wani wahala ba kun ɗora su. Ko da kuwa kun canza waya, yanzu misali wannan wayar a ce babu ita, to ko da ka nemi wata wayan, idan ka ɗora wannan Facebook naka, to kana shigowa za ka ga lambobin naka. Saboda haka yanzu sai yanda ake ganin lambobin. Saboda haka zan koma baya. Idan kana so ka ga wannan lambobin da ka ɗora, to za ka sake dawowa ne ka shiga Facebook ɗin naka, sai ka shiga wannan menu ɗin, sannan ka shiga settings ɗin kamar yadda na shiga, sai ku shiga nan upload contacts ɗin nan, sai ku danna kamar haka. Za ku ga nan wurin, sai ku bar shi a kunne saboda ku riga da kun kunna shi. Sai ku zo nan da aka rubuta see contacts you have uploaded in Messenger, sai kawai ka danna nan kansa kenan. Da zarar ka danna, za ka ɗan jira shi kaɗan, daga nan za ka ga ya buɗe. To sai ka danna nan da aka rubuta see contact you have uploaded from Facebook, sai kawai ku danna wurin kamar haka dai. Idan kuka ɗan danna shi, to za ku ɗan jira kaɗan, daga nan za ku ga ya buɗe. To nan gashi ya kawo muku lambobin, ga su nan guda 2000, 2001, gashi nan su ne lambobin kenan, da 101 kenan lambobin. Su nan ga su ne ƙarshen lambobin. Idan ka dinga haka, to su ne lambobin, suna da yawa saboda kusan guda 2000 ne da wani abu. So wannan su ne lambobin. Domin duba lambar, ga inda aka rubuta show contact information, to kawai sai ka danna wurin kamar haka. Da ka danna, to za ka ga lambar. Kun ga wannan lambar ga ta kenan, tana kan phone ko email address. To sai ku yi ƙasa haka, sai ku sake koma idan kuna so ku duba wasu lambobin, za ku gan su dai ga su nan kamar yadda kuke gani, an jero su da yawa, ga su nan. Nan su ne duka lambobin da nake da su wanda na ɗora su akan Facebook ɗin. Kowacce kuke so, kuma akwai sunaye ma ga su nan kamar yadda kuke gani. Misali gashi nan wani Audu, Audu Sido, waye, duk gasu nan, kuma suna bin abin by alphabet ne. To sai ku danna show information idan kuna so ku ga lambar. To anan za ku ga lambar. To wannan shine hanyar da ake bi domin a ɗora dukkan lambobin da suke kan waya akan Facebook cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba. Da fatan an fahimta. Allah ya bada sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description. Na gode.